Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za su dinga antowa wayoyinku a kan kari. Akwai yiwuwar matan robot za su fara haifa wato daga mata asali masu cikakkiyar halitta. Domin kuwa wato likitoci da yawa, kamar yadda kuke kallo a wannan hoto, sun yi ƙoƙarin gwada wannan al'amari da don sauƙaƙe wa mata wato ɗaukan ciki tare da laulaye-laulaye. Wurin ganin an ɗauki ƙwaƙwayen halittar mace da namiji, sai a yi wa ita wannan robot ɗin da kuke kallo mahaifa ta roba, ta yadda za a tura wato ƙwayoyin halittar namijin da macen a cikin mahaifar tata na roba har zuwa lokacin da za ta reni ɗan. Idan ya kai ga lokacin da za ta haifa, sannan zai a buɗe a cire shi da kuma lafiyansa. Duk da cewar ba a taɓa yin irin wannan ɗin ba a duniya akan dai abin da ya shafi mutum, ana yin sa ne da wani inji da yake ƙyanƙyashe mutum. A wannan karo kuma an buƙaci cewar za a fara gwada shi akan robot na mace, yayin da za a mata mahaifar roba a sa ƙwayoyin halittar namijin da kuma macen a cikinta. Yayin da ya kai adadin haihuwa, sai a cire shi cikin lafiya. Duk da ba a taɓa aikata, amma an sun taɓa gwadawa akan ɓera kuma akan ɓeraye, sannan gwajin da suka yi kuma ya ba su abin da suke domin an dace an jarraba abin kuma ya yi. To wannan karon ne da kuma wannan daman ya sa suka ce to za su ci gaba da kwatantawa, kuma za a kwatanta shi akan wato yin robot na mace kamar da kuke kalla, domin a jarraba shi akan mutane kuma a gani, domin sauƙaƙe wa mata wai yawan laulayi da suke fama da shi yayin da suka ɗauki ciki, juna biyu kenan a taƙaice. Wannan dalilin ya sa suka ce za su jarraba hakan. Sai dai wannan abu ne kuma mai wuyan sha'ani wadda kai tsaye kuma aka duba ta wata mahanga, musamman mahanga ta addini, abu ne wadda gaskiya prohibited, abun ƙyama ne kuma abun kaito ne, abun tur da Allah wadai ne. Domin ko ba haka Allah ya tsara ba. To kuma duk wanda ya sauka akan yadda Allah ya tsara, to ya jira zai gani, domin Allah yakan bar ka ne da wayonka in ka nuna kai mai wayo ne. Kuma lokacin da Allah ya barka da wayonka, ka gama taɓewa, babu wani abu da za ka sake taɓukawa wadda zai zama mai amfani, matuƙar Allah yana son ka. Amma idan Allah baya son, kamar yadda yawa Yahudu da Nasara suke juya duniya a tafin hannunsu, wannan ba zunzurutun soyayya ba ce. Allah ya ƙi su ne ya ba su wannan daman. Shi yasa suke yin yadda suka ga dama da duniya. To wannan dai abun ƙyama ne a wurin musulmi a duk inda yake, ko da ma an yi nasarar samun hakan. Kuna samun wannan ƙayatattun shirye-shirye ne daga wannan kafar ta Muryar Arewa TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa, kuma ku yi liking na.